Bawan Allah yana yin kaba, sai ya zamana ya saro kaba ya ba wa 'ya'yansa su shigo da shi gida. Yaran duk suka zo suka shanya, shi yana yin taburma ne. Shi ɗayan yaro nan da ya kai, sai ya kai ko kicin za a ce ne, wani zaure ya ajiye. Ya ce, "Kai kana gani duk yara sun kai rana, kai ka kawo nan, yaushe zai bushe?" Sai ya ce, "Baba, tunda an raba shi da uwarsa, in an yi haƙuri ai zai bushe shi ɗin ma." To uban sai ya ji wani iri, ya ga ya raba ɗan nan da uwarsa tunda ya saki uwar ne. Da wannan maganan ya sa uban ya dawo da uwar. To kun ga duk dai abun dai haɗin gwiwa ne in ana so ‘ya'yanmu su zama nagartattun bayi. To Allah ya saka da alkhairi. Malama ta gaba, Malama Hauwa'u Salihu Baƙondi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mata masu albarka, manya-manyan malamai na, sannan kuma ‘yan uwana ɗaliban ilimi, mamanmu uwar ustazai, Allah ya ja nisan kwana mai albarka. A wannan rana mai albarka da aka umarce ni da ɗan ƙanƙanin ilimin da nake da shi, aka ɗora ni a teburi wa wannan masallaci mai albarka ta Federal Lowcost, da kuma wannan rana ta 23 ga watan 3 na shekarar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hijira 1444, wanda ya daidai da biyar yanzu? To, da 45, afwan, wanda ya daidai, so nake wai shekarun nawa ya yi ƙasa. Wanda ya daidai da 8 ga watan 10, 8 ne, 8 ga watan 10 shekaran Turawa, aka umarce ni da in yi ɗan tsokaci. Malama Hafsa ta yi akan tarbiyya, ƙalubale na tarbiyya. To zan yi iya ƙoƙarina akan mecece ita tarbiyyar. Muna jin tarbiyya, tarbiyya. Ita tarbiyya kalma ce ta Larabci wanda Bahaushe ya maida ita ta koma Hausa, wanda duk lokacin da mai magana ya ambata ya ce tarbiyya, duk cikakken mai jin Hausa zai fahimci cewa wannan wata kalma ce wanda har za a iya dungurinka ma da shi a ce maka baka da tarbiyya. Yakan jijjiga ka ka ji in an gaya maka cewa baka da tarbiyya. To shine nake son mu gane mecece ita tarbiyyar. Tarbiyya ya kasu kashi biyu. Akwai wanda ake kiranta da lugga, wanda malamai suke cewa ita harshen tarbiyya ta harshe ne ta Larabci wanda ake amfani da ita. Malamai sun yi amfani da ita wajen sanar da cewa ana ta'allaka ta ne cewa ana nufin raino na yaro ƙarami wanda ake rainonsa, sannan ake ladabtar da shi. Ana kiranta ita duk tarbiyyan, ana kiranta raino, ana kiranta ladabtarwa, sannan ana kiranta karantarwa, sannan ana kiranta kyautatawa. Duk tarbiyyan ana mata laƙabi da wa'innan sunayen. Dukkan wani yaron da ake son ya girma, ana tarbiyyansa ne kaɗan kaɗan har ya kai. Tun daga kan rainon ciki, ana cewa ma mace mai ƙaramin ciki, Ana rainon cikinta wajen neman lafiya ko kuma cin ingantaccen abubuwa wadda zai ba ta ƙarfi a jikinta, ya inganta ɗan da yake cikinta. Duk ana kiransa da raino ko tanadi na musamman. A tarbiyya ake cewa yaro ana lura, ana la'akari da shi ne tun daga aihuwansa wajen samar masa da cewa abin da zai ci, musamman wajen shayarwa, ana bayar da nono ta hannun dama, yana daga cikin tarbiyya. Har ya kai lokacin da zai ci abinci, uwa takan tarbiyyantar da ɗanta wajen ta nuna masa cewa ya ci abinci da dama. Sannan yana daga cikin tarbiyya da za ta shimfiɗa shi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa Manzo sallallahu alaihi wasallama shi ya tarbiyyantar da shi da cewan ya tarbiyyantar da mu da dukkan abubuwan da ya kamata. Za ta kaɗa gadon kafin ta shimfiɗa shi. Manzo sallallahu alaihi wasallama shine cikakken mai tarbiyya wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya tarbiyyantar da shi. Saboda dukkan maganan da Manzo sallallahu alaihi wasallama ya furta, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayi yuha. Baya ambata wani abu sai abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umurce shi da yayi. Mutanen duniya suna ɗaukan tarbiyya, sukan caccanja ta zamani zuwa zamani ko lokaci zuwa lokaci. Tarbiyya ta Musulunci ita ce cikakkiyar tarbiyya, wanda tarbiyyan da aka samo shi a cikin Alƙur'anin Allah. Ƙur'ani bai taɓa canjuwa ba kuma ba zai taɓa canjuwa ba har abada. Ƙur'ani ita ce cikakkiyar tarbiyya kuma magani ne, maganin ƙalubaloli da suke addaban mutane. Ya kamata ‘yar uwa ki kasance tun daga cikinki da kika ɗauki ciki, ki kasance mai lizintar azkar ko kuma karatun Alƙur'ani, da haka dai sanya na shiɗa a cikin cikinki zai zirara ya tafi har cikin cikin, har wajen ɗanki. Karatun Alƙur'ani babban maganin ƙalubale ne a gare mu. Sa'an nan ba a makara ba wanda za su ce su sun gama ma aihuwa. To karatun Alƙur'ani, Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce magani ne, sannan kuma shiryarwa ce, sannan kuma ɗumbin lada ne. Babu abin da za ka ɗauka ka karanta Ƙur'ani baka samu abubuwan da kake buƙata a ciki ba, sai dai in baka karanta da ikhlasi mai kyau ba. A tarbiyya malamai suke cewa tarbiyya yana faɗowa ne akan mutumin da yake da tarbiyya. Dan ka ce tarbiyya yau, ko mu ɗauka ko da da neman aure ne, akan tura bincike. Kalman nan guda ɗaya idan aka je aka dawo akan ce gidan ba masu tarbiyya ba ne. Kai kanka kakan ba ma kanka amsa. A zahiri tarbiyya babban ginshiƙi ne, sannan malamai sun kasa shi gida da yawa, amma ga guda shida daga cikinsa. Akwai at-tanshit, wanda yake raino, raino na kula na musamman. Ya gama cewan a'a, ke raino ne na ɗanki wanda yake ya girma, a'a, raino ne ko da na bishiya sai kina kula da shi.
Yau ɗanki idan ya riga ya kai murafuka na balaga ko ‘yarki ta kai murafuka na balaga, sai kin kula da ita kula na musamman. Kula na musamman ɗin nan kamar jarrabawa ne. Yau idan ta jeho miki wannan faifan, idan kika ci nasara a kai, za ta jeho miki wani. To dole sai kina yi, kina kula, kina ganin menene take ciki. Malamai suka ce akwai na biyu shine al-ashaq, canja abu wanda da aka yi, ka canja abu daga mafifici ya koma daga, ka canja abu, afuwan, wanda za ka canja zuwa ga mafifici daga abin da za ka kula da shi na musamman. Abin da za ka kula da shi na musamman shine yanzu kamar malama da take magana akan cewa talauci, lalle talauci yana sasari ma tarbiyya zahiri. Idan ɗanki kin tura shi wani gida, ya je zai ɗauko miki lalle ɗaukekeniya. To ta yaya daki ki canja shi ya koma haka? Ya koma ya ɗauko miki damuwan, ki canja shi ya koma abubuwa mai kyau yanda yake. To, ta hanyar da zaki bi shine ke ki koma kan dai koyarwan nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa lokacin da shi yaron kin kika tura shi gidan da kika tura shi, ko kuma in ce mahaifinsa ya tura shi saboda ƙarancin wurin kwana, duk lokacin da ya zo, idan ɗan makaranta ne, za ki dinga bibiyansa cewa menene aka karanto, menene da ya dawo daga makarantar, menene aka karanta masa. Kada ki sake masa cewa yana kwana ba a kusa da ke ba, karatunsa ba ya ki sami yadda za ki dinga duba masa ba. Sannan sai tsarki na zuciya. Ke kanki tsarkin zuciyanki, ki kasance ke kina kiyaye haram ɗin. Idan kika kiyaye, ɗazun nan wani malami yake cewa, yake a cikin nasihansa da yake cewa idan har kai mutumin kirki ne, zai kaman wuya ka samu ɗa balangwaje. To ke kina kiyayewa, sai dai jarabawa. Idan ke kina kiyayewa hakkin mijinki da ya baki ko sauran kuɗin cefanensa, muna ganin kaman ƙarami ne, wallahi amana ne. Sauran kuɗin cefanensa, a'a, ranka ya daɗe, sauran abin da ya rage fa gaskiya na ɗan yi abu da shi. Ki ƙaddara ma kin yi gaban kankin, baki tambaye shi ba. Kina kiyayewa? Akwai ojoro na mata, haka siddan da ta rikice. Ba lissafin haka ba ne, ta rikice ya dai barki da Allah, shi ya san ba daidai ba ne, ke ma kin san ba daidai ɗin ba ne. Ya barki da Allah ya baki. Wannan yana tasiri wajen ƙalubale da yake samun ‘ya'yanmu. Shi dai ya barki da Allah, kuma kin yi amfani da shi, kin biya bukatanki da shi, to kuma fa dai bi ki. Kuma in ya bi kin, yana jinjiri ya sha nonon azzaluma, ki gaya min ta inda ba zai yi zalunci ba. Kuma ai bata ma yadda ma da laifin ba, balle ta nemi gafara. Bata yadda ba ma, balle ta nemi gafara. Sannan yana daga cikin dawwama ma kanka tarbiyya. Lokacin sallah zai yi, kina tuwo, baki tashi kin je kin yi sallan ba. Ɗanki yana kallo, baki sauke hakkin Allah ba. To ta yaya shi zai yi sallan? Da ke da a haɗa gulma. Ke ne kunto wancan, kunto wannan. Ko kuma Allah ya miki ni'ima da ke da mijinki, an zo za a yi alheri, kin hana. To ki gaya min inda ke Allah zai baki kwanciyar hankali. Ba fa naki ba ne, ba dukiyanki ba ne. Amma kuma in ƴan uwanki sun zo, ke ne a gaba na tambayan cewa ya kyautata miki. Wannan ba tarbiyya ba ne.
Yana daga cikin mu kula da tarbiyyan kawunanmu tukunna kafin ƙalubale ya rabu da mu, kamar yadda Malam Dr. Disina yake faɗa cewa idan mu muka, shi ya san damuwan kansa, kowa ma ya san damuwan kansa, mu yi ƙoƙari tukunna mu shari'a ma kanmu kafin rigima ya rabu da mu.